Gane cewa ranar Juma'a tana da tasiri da muhimmanci gare shi. Ka dubi dabbobi waɗanda su babu ɗan aljanna a cikinsu, babu ɗan wuta. Ko da sauro ya cije ka, ka mari jikinka, ka ce Allah ya isa, to kaga dai sauro ba ɗan wuta ba ne, ba ɗan aljanna ba ne. Ko wata dabba, sai dai kawai a yi musu kisasi, wacce ta cutar da ‘yar uwarta a duniya, a sa su a yi ramuwa a tsakaninsu, sannan kuma a shafe su su zamo ƙasa. Saboda haka shi ɗan adam wanda yake da hankali, wanda yake da umarni da hani, shi ya kamata ya yi wa kansa faɗa kuma ya ƙara sanin daraja da muhimmancin ranar Juma'a. Saboda haka wannan ranar tana da muhimmanci a gare mu. Don haka ya ci gaba da cewa mu yawaita yi masa salati a ranar Juma'a. Allah ka ƙara wa annabi daraja da wasila. Sannan wanda ya samu dama a cikinmu ya karanci Suratul Kafi, ana kwaɗaitar da mu a ranar Juma'a. Sannan akwai wata sa'a, ma'ana akwai wani lokaci keɓantacce a ranar Juma'a, wanda idan mutum ya yi addu'a ba a mayar masa da abin da ya roƙa. Ana biyan masa bukatansa, ko ya samu nan take, ko a jinkirta masa, ko haka ɗin ya zamo sanadiyar samun tsiransa, ko kuma abin da ya roƙa ɗin ba shi za a bashi ba, a bashi wani wanda ba bai tunaninsa ba. To duka ana dacewa da wannan lokaci a ranar Juma'a. Don haka ranar Juma'a tana da muhimmanci. Har yanzu daga cikin muhimmancinta, ku dubi surorin Alƙur'ani mai girma, sai da aka ware guda aka yi mata inkiya ko suna da Suratul Juma'a. To a cikinta idan ka dubi ayoyin ƙarshe ko ayoyi uku ko huɗu ga wata ƙira'a, Allah ya kira masu imani. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi.
Maudu'inmu na yau zuhudu.
Na'am. Fa idza abin nan, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma indallahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Saboda haka Allah ya kira masu imani. Idan aka kira sallah, sallar da liman zai hau minbari ya yi mutane huɗu ba a ranar Juma'a, to duk wani harka ko wata harka ta ciniki ko kasuwanci ko wani abin da za a kulla, ko da aure ne, bai halatta a ɗaura shi ko a kulla shi a wannan lokaci har sai an idar da sallar Juma'an nan. Kun ga wannan shi ma yana gwada mana cewa bin umarnin Allah a ƙarƙashin ayyuka da Allah ya lissafa mana na ibada, musamman a ranar Juma'a, to ba kowa ke yarda ya bi ba sai wanda yake mumini mai imani. Sharaɗi shine waɗanda aka kira sannan ayyukan suka biyo baya su ne muminai, ba gama garin mutane ba kawai. Saboda haka ya zamo wajibi mu kiyaye, kuma ya zamo darussan da ake karantar da mu a irin wannan lokaci, maluma suna ƙoƙari suna wayarwa da bayan Allah kai, suna karantar da mu maudu'ai daban-daban, wadda kowane maudu'i a duk sati inda za mu tsaya mu yi mishi kyakkyawar fahimta ko ma a rubuta shi, wallahi kowane sati za a rubuta littafi cikakke. Idan ka dubi ainihin wato maudu'in hudubar mu a yau, wacce ta ƙunshi zuhudu, ma'ana gudun duniya, to sai mu ɗauka cewa ai duk mutumin da yake neman gudun duniya ba wai kawai ya daina sa sabon riga ko ya daina hawa kyakkyawar mota ko gida mai kyau ko cin abinci mai daɗi shi zai gwada maka cewa yana tsoron Allah ko yana gudun duniya ba. Hasali ma ai shi musulmi mai imani, Allah ya gaya mana: Kul man harrama zinatallahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati minar rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Lokacin da wasu suka zo jayayya da Da kuma kushe karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai suke nuna cewa ah, to ai ya za su ce addinin su na tsoron Allah ne, amma ya zamo suna cin abinci mai daɗi, suna kaza, suna da ababen hawa marakib waɗanda suke na gani a faɗa. To Allah ya ba su amsa da cewa ai ka gaya musu, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati minar rizq. Shin wa ya hana ado musulmi mai imani ya sa sutura mai kyau ko kuma ya ci abinci mai daɗi? Don wa Allah ya fitar? Don bayinsa. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ai asali ma dan mu'mine aka yi waɗannan abubuwan, su ji daɗi, su ji daɗin bautar Allah madaukakin sarki. Wanda ba mumini ba in ya samu to ya ci albarkacin su ne. Saboda haka mutum musulmi da farko in yana so ya kasance az-zahid, mai tsoron Allah, mai gudun duniya, to abin da ya kamata ya kasance na farko shine ya kyautata niyyarsa, ya ji a zuciyarsa cewa shi bawan Allah ne, ya ɗauka kuma cewa bautan da yake wa Allah nan aiki yake yi, amma inda zai ji daɗin rayuwarsa ta har abada makoma lahira. Allah ka ba mu gidan aljanna. Don haka wanda ya ɗauki duniya ta zamo ita ce muhimmiyar aba gare shi, don ita yake bauta, don ita yake gwagwarmayan neman abincinsa ko mukaminsa, babu shakka yana yin abin da yake ba mai ɗorewa ba. Amma wanda ya guji duniya, ya yi mata saki uku, don ya san bata da tabbas, ya fuskanci lahirarsa, wannan shine cikakken mai tsoron Allah kuma mai gudun duniya na ƙwarai. Allah ka samu daga cikinsu. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin abin da za mu yi mu guji wannan duniyar, ga duk wani mai hankali, wallahi ta ishe shi shara. Yau inda za a tambaye mu waɗanda muka sani daga shekaru 5, kar ma ka je 10, kar ma ka je 20, daga shekaru 5 kawai muna tare da suwa ne, muna tare da suwacce, suwa ne su ne abokan aikinmu, abokan addininmu, abokan zumuncinmu, muna tare da su, ko ina da su muke zuwa. Ba su yi wa Allah laifi ba, lokacinsu ne ya yi, kuma ba tare da an sanar da su ba. Sai gashi an wayi gari, mu muka ɗauke su da kawo da hannuwanmu, muka yi musu sutura, muka yi musu wanka, muka yi musu sallah, muka kai su gidansu na asali, madakatarsu barzahu, kabari kenan. Kuma abinda zai baka tsoro da duniyar nan, abinda kuma zai baka mamaki shine, in dai ba hatsarin mota mutum yayi ko wata cuta wadda ta sa mutum ya samu rauni kafin ya bar duniya ba, duk wanda ya mutu ko da jinya yayi, komai rame wadda yayi a cikin jinyan nan, wallahi inda zaka zo ka ga gawarsa babu rai a jikinsa, ga gangan jikinsa, ba zai iya magana ba, hannunsa nan da ka saba gani shine a jikinsa, kan nan nasa da ka sani, kafafuwan nan nasa, duk halittarsa bata canza ba. Inda za a tambaya, gashi yau baya motsi, ya koma zuwa ga Allah, ka nuna rauni, rauni da aka ji masa ciwo a lokacin fitar rai, ba za ka gani da idonka wannan ba. To ‘yan uwa musulmi, shin dabararsa ce ko rashin iyawansa ne sa ya tafi lahira? Wallahi lokacinsa ne yayi. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah, mu guji duniya, ba wai mu guje ta haka Allah ya kaddara dole a cikinta ne za mu nemi lahira. To tunda muna zaune a cikinta, me ya kamata mu yi? Mu bata amana 1000 bisa 1000? Mu bata da amana 100 bisa 100? Wallahi bata da amana. Hiya duniya laysa laha amana. Wallahi duniya ce wacce bata da amana, wanda duk kake ji da gani ko kake jin labari ko tatsuniya ka ji, su wane da wane sun rayu a duniyan nan, yau ina suke? Idan mulki suka yi, mulkinsu ya zama tarihi. Idan dukiya suka mallaka, dukiyar ta zama tarihi. Idan matsayi suka riƙa na kafirci, an ji da su a wancan lokaci, yau sun zamo da an ambaci tarihinsu sai a rinka tsine musu. Duniya ce ta ba su sun bata a lokacin da suke raye a cikinta, amma Daga baya ta juya musu baya. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, kada mu sake santa da ƙaunarta ta yi tasiri a cikin zukatanmu har mu mance da matsayinmu. Wai shin a cikinmu don Allah, wa za a tambaye shi ya faɗi da daga ina yake kafin ya zo duniya? Akwai wanda zai iya ba da wannan amsa? Daga ina kake kafin ka zo duniya? Baka sani ba. Kuma abin da zai baka tsoro, duk abin da za ka yi a rayuwar duniyar, duka abin da za ka mora, watakila bai wuce ka yi shekara 50 kana moran abin ba, cikin daɗi kenan, in ma ya kai haka. Ga misalai, ‘yan uwa musulmi, idan aka ce ma'aikacin gwamnati wanda ya dogara da albashinsa, wadda albashin nasa bai wuce ya saya masa abincin da zai ci da iyali ya yi ‘yan bukatu kafin wata ya ƙare ba. Sannan kuma aƙalla in ya kai shekara 60 ko shekara 65 ko kuma ya shekara 35 a cikin aikin, za a ce ya za kuɗa ya koma gefe, wani ne zai zo ya ci gaba da wannan aikin ba shi ba, ya yi ritaya. To fa yawancin mutane, mun yi misali da ma'aikata ne, yawancin mutane fa ba sa tashi mallakan gidan kansu sai sun wuce shekara 50. Idan ka ce, a to ai yanzu ana kasuwanci, matasa sun taso, ɗan shekara 20 ma yana gidan kansa, ƙwarai da gaske. Amma in kai lissafi a cikin kashi 100, to ba a fai samun kashi 30 a cikin matasan ba, yawanci tsofaffin su suka ɗauke kashi 70, wanda suka kai shekara 50 ɗin a lokacin suke mallakan gidan kansu. To wanda ya kai shekara 50 sannan ya mallaki gidan kansa, ‘yan uwa musulmi, duk daɗin da zai ji a duniyar watakila a ɗauke shi bayan shekara 70, bayan ya shekara 70 a duniya. Shekara nawa ya ji daɗi a gidan da ya mallaka? Shekara 20. Kai in ma ya kai shekara 100, kaga ya ƙara 50 akan 50 shine ya kai shekara 100. To a cikin 100n ka yi lissafi. A lokacin da duk mutum ya kai shekara 60 ko 65, to fa abubuwa sun fara sake masa. Na farko ƙarfinsa zai ragu, watakila ganinsa zai ragu, watakila ƙarfinsa na ɗa namiji zai ragu. Sa'annan sha'awarsa da buƙatarsa ko da wajen cin abinci ne zai ragu, iya adonsa za su ragu. Idan ya ɗora ya kai shekara 80, to watakila wani ko da ruwa ne sai dai ya sha kawai don maganin kishi. Abincin da ya saba ci sai dai ya ci kawai don kada yunwa ta kashe shi. To ina daɗin duniya take, ‘yan uwa musulmi? Ina daɗinta? Kuma abin da zai baka mamaki, idan duniyar ce ta aure ka, ko ta hanyar mulki, ko ta hanyar wani matsayi, ko ta hanyar saɓon Allah, to sai a gwada maka lokacin da kake da buƙatar abin, kake da sha'awar abin, ƙarfi babu, damar babu, a lokacin kuma ake ƙara sababbi ko ake sabunta irin waɗannan sabon Allah da kai kake aikatawa. To ina daɗin duniyar? Ai mutumin kirki shine wanda ya gane cewa rayuwar duniya ba ta da tabbas, kuma ba matabbata ba ce. Ya tarkata kayansa tun yana jin daɗin duniyar ya koma fadan Allah. Shine mai duk wata harka ta addini da shi ake yi. Duk lokacin da bayan Allah mutane suka taru suka lalace, sai yake ta yi wa kansa faɗa, yake tunanin cewa kai, Allah fa ya gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ya ku masu imani, wallahi kowa ya ji da kansa, kowa ya ɗau matakin gyaran kansa. Wanda ya lalace, in duniya ta lalace, kowa ya zama ɗan duniya, ba a damu da Allah ba, mutane ba sa tsoron Allah, ba sa gudun duniya, to kai ƙoƙari a cikin marasa tsoron Allah, ko da zama ya haɗa ku da su bisa lalura, kai ƙoƙarin gyara kanka, kai ƙoƙarin zamowa mutumin kirki abin misali. Mu duba ƴan uwa musulmi, idan ka rayu shekara 100 a duniya, ana buga ka a jarida ka kai shekara 150 da makamantansu. To ga malam ya zo, to a karɓar Allah ya saka da alkhairi. Idan ka rayu shekara 100 ko fiye da haka a duniya, ‘yan uwa musulmi, za ka mutu. Idan ka mutu kuma, abinda zai baka tsoro ko ya baka mamaki, ba wai zaman da za ka yi na matabbata ta har abada, mutumin kirki yana gidan aljanna, Allah ka samu na daga cikinsu.
Mutumin banza yana cikin azabar Allah, Allah ka tsare mu. To ba wannan ba tukunna. Inda za a ajiye ka, masaukinka na farko, kabarinka. Yau ina annabawan Allah, ina manya-manyan sahabbai waɗanda tun a duniya suna da tabbacin cewa ‘yan aljanna ne su? Ina Sayyidina Abubakar, ina Sayyidina Umar, ina Sayyidina Usman, ina Sayyidina Ali, ina Abdurrahman bin Auf, ina Sa'id, ina Sa'ad, ina sauran bayin Allah magabata na ƙwarai, ina dangi da makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk daraja ba wacce ta kai tasu, balle ta wuce su, bata ma yi daidai da tasu ba tukunna, amma sun koma ga Allah. To su sahabban waɗanda suka rayu tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma tun a duniya suna da yaƙini ‘yan aljanna ne su, to sun mutu sun bar duniya sama da shekara 300 da wasu abu da suka wuce, amma suna kwance a kabarurrukansu. Shekarun da suka yi sadda suke raye a duniya suka bi Allah, wani bai wuce shekara 40 bai koma ga Allah, wani bai wuce shekara 60 ba. Masu shekara 100 ko da 20 ko 80 su ne masu dogayen shekaru, amma daga barin su zuwa duniya zuwa halin da muke ciki yanzu sama da shekara 300 da wani abu. Kaga kenan rayuwar da suka yi a cikin kabarrukansu ko suke yi, tunda ba a san shekara nawa nan gaba za a yi tashin alkiyama ba. Rayuwar da suke yi a cikin kabarurrukansu wallahi ta fi tsayi fiye da rayuwar da suka yi a duniya kafin suka koma ga Allah. Ina manya-manyan kafirai da suka auri duniya, ita ma ta aure su, suka koma ga Allah, sun mulke ta, sun samu ainihin kawarta, duk abin da take bayarwa na jin daɗi sun samu. Yau ina suke? Har ma musu suke ba za a yi tashin alkiyama ba, har ma shakkan suke cewa ai su ɗin nan a duniya ma yadda suke da ita a lahira ma suna da abin da ya fi wannan. Yau ina suke? Abin da zai baka tsoro, ya kai azzahid, ya kai mai gujewa duniya, ya kai mumini, ya kai mai tsoron Allah, abin da zai ƙara sawa ka samu zuhudu a cikin rayuwarka, ka gujewa duniya, ka ji tsoron Allah. Nan masallacin da muke ciki, da cikin masallacin, da harabar masallacin, ko da nan zuwa cikin kasuwar Jimeta, ko kuma nan zuwa bakin babban titi, wataƙila ko cikin unguwan nan ko cikin garin nan, ba za a rasa wani gida ko kuma inda aka zo ake yin hanya, ba za a kasa jin labarin cewa watakila an tona wata gawa ko alamar cewa nan kabari ne, an samu kasusuwa ko an samu jikin wani wanda ma bai lalace ba, wadda watakila ba a san waye ba, ba a san da wa suka rayu ba, ba a san shekara nawa ya akwaci a wannan gurin ba, ya koma ga Allah. Balle garin nan gaba ɗaya, balle jihar Adamawa, balle Najeriya, balle duniyar gaba ɗaya. Waɗanda suka rayu kafin mu suna da yawa, ba mu san adadinsu ba sai Allah da ya yi su kawai. Waɗanda suka riƙi duniya suka ba ta amana, ta zulle musu, ta sulluɓe musu, to yau sun koma ambatansu ma in aka ambata sai a rinka la'antar su, ana tsine musu albarka. Allah ka tsare mu. Saboda haka mu da muke raye a ban ƙasa, mu da muke raye a yau a cikin wannan duniyar, musibun da ke cikinta wallahi ya ishi duk mai imani yayi hankali ya tarkata kayansa ya koma fadar Allah. Na farko tukunna, mu dubi tsadan rayuwa, mu dubi rashin tsaro, mu dubi rashin kwanciyar hankali, mu dubi rashin zumunci, mu dubi rashin amana, mu dubi ainihin wato matsaloli na rashin tarbiyya tsakanin ‘ya'ya da iyaye, mu dubi cin amana tsakanin makwabta da makwabta, makwabci da makwabcinsa. Sa'annan mu dubi cin amana tsakanin magidata da ainihin iyalansu. Sa'annan mu dubi abubuwan ban tsoro waɗanda ma da ba mu san su ba, duk gashi suna ta zuwa a cikin duniya. To kai in kana da hankali bai ishe ka ba kawai ka gane cewa kai ɗin nan duniyar ma ba komai bace. Ka koma zuwa ga Allah shi maka alkhairi. Wallahi ƴan uwa musulmi, wanda Allah ya mishi baiwa da samun malamai suna masa wa'azi kamar karantarwa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wallahi ya gode wa Allah. Babban baiwa da Allah ya mana shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyu, Allah ya tayar da maluma Masu fassara mana sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi wa mu'minai baiwa, ya tayar da manzo a cikin su. Manzon nan sananne ne, an san asalinsa, an san gaskiyarsa, an san zuriyarsa da asalinsa da nagartansa da amanarsa. Allah ya aiko shi, yana karanta mana ayoyin Allah, yana tsarkake mu daga duhun kafirci da munafirci zuwa ga hasken imani da musulunci. Alhali kafin zuwa manzon nan da yawa mutane sun kasance a cikin ɓatace mabayyaniya. Yau duk mutumin da ake masa wa'azi, wallahi ko ba malami ba ne, zamansa da malamai ya kai ya rabe gaskiya da ƙarya, ya kai ya rabe halal da haram, kuma ya kai ya rabe rayuwarsa tana da bambanci da wanda ba shi ba. Waye wanda ba shi ba? Wanda shi gaba ɗaya baya ma kusa da wanda suke masa wa'azi, balle ya ji wa'azin ko da a kafar watsa labarai ne. Saboda haka wannan baiwa ce. To wannan baiwar Allah yana yayi mana ne domin mu kiyaye dokokinsa, mu ji tsoronsa, kuma mu gane cewa duniyan nan ba matabbata ba ce. Sayyidina Ali, Allah shi kara masa yadda, in ya tafi makabarta ziyara, bayan ya yi sallama ga waɗanda suke kwance a wannan makabarta, mazansu da matansu, manyansu da yaransu, masu dukiya da fakirai, maluma da almajirai, yakan yi musu magana. Magana da yake musu, yake gaya musu cewa dukiya da suka bari a duniya, an raba wannan dukiyar magada. Matan da suka bari in maza ne, to matan nan sun auri waɗansu mazaje waɗanda ba su ba. Ka dubi tsakanin mutum da matarsa, yadda take kishinsa yake kishinta, amma ya koma ga Allah, wani wanda bai ma san shi ba, watakila akan gadon da da yake kwanciya da iyalinsa, yau wani ke kwanciya da ita akan wannan gadon. Yake gaya musu, yake ba su labari. Abokan tafiya suna ganin abin mamaki, kamar su mamatan nan da ake gaya musu wannan magana kamar ba sa ji. Ku dubi wannan magana fa da aka yi sama da shekara 1300 da wasu shekaru da suka wuce, amma bai wuce shekaru 5 ba, likitocin duniya yanzu sun gano cewa gawa tana jin magana har na wani tsawon lokaci ko da babu rai a jikinta. Mu a musulunci ba tuntuni aka karantar da mu wannan ba, to amma su yanzu suke ganewa. To shi kuma Sayyidina Ali yake tambayar su, shin ko akwai wani labari ko akwai wani bayani da za su bayar na lahira na halin da suka tsinci kawunansu a ciki? Ba sa iya bayarwa, babu halin magana. Yake cewa wallahi inda akwai kalma ko magana da za su yi mana mu waɗanda muke raye a ban ƙasa a yau, da abin da za su fara gaya mana shine mu riƙi kyakkyawan guziri. Guzirin kuma shine tsoron Allah, gudun duniya, kiyaye dokokin Allah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa wannan duniyar duk wanda Allah ya mishi baiwa da imani a cikin muminai, Allah yana ba musulmi mumini mai imani mukami na shugabanci. Allah yana ba shi tarin dukiya. Mu dubi Annabi Sulaiman alaihi salam, annabin Allah ne. Allah ya ba shi dukiya, Allah ya ba shi mulki, Allah ya ba shi duk abin da ɗan adam bai da, wato yake da buƙata a rayuwa. Mu dubi in kyau ne kake nema a rayuwa, annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya mishi baiwar da kyan da babu wani wanda ya fi shi. Haka nan idan daraja ne da ɗaukaka da ilimi da kuma ainihin fifiko ga dukkan halittar Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaban kowa a cikin halittun Allah. Haka nan idan kuma ainihin wato dukiya ne tsabarta, mun gansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba ana nufin cewa wanda ke da imani ko kuma wanda ke da mulki bai da tsoron Allah ba. Wallahi akwai wanda yake mai mulki ne, mai gudun duniya, mai tsare dokokin Allah, fiye da wanda yake jahili ne kuma a ƙauye yake, kuma gashi nan yana cikin lalura ta rashin lafiya. Saboda haka abun kyauta ne, baiwa ne daga Allah.
Wanda Allah ya masa baiwa sai ya bashi dukiyar, ya bashi imani, ya bashi mulki, ya bashi duk abin da ɗan adam yake da buƙata. Amma zuciyarsa tana da haske, tana da kyau, don yana gudun duniyar. Idan ya guje ta sai Allah ya kawo masa ita. Idan ya kaskantar da kansa ya tawali'u, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa. Idan ya karantar da iliminsa don Allah, sai Allah ya jiyar da bayi, ba yana yi ne don neman suna ko shahara ba. Amma kada ka ɗauki duniyar ita ce akbaru hammika, ita ce babban burinka, babban buƙatarka, babban tunaninka kawai duniya, duniya. Allah ya zargi masu sa duniya a gaba kawai, ba sa gudunta kuma ba sa roƙon lahira. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Daga cikin mutane akwai wanda kawai in ya tashi neman buƙata a wajen Allah, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni mulki, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, duk ya kare addu'arsa baya neman lahira, duniya kawai. Alhali bai da rabon komai a lahira. Allah ka tsare mu. Mutanen kirki fa, wa minhum, Allahumma ja'alna minhum, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Addu'ar kullum da Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi yawaita yi shine Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ka ba mu fid dunya, a nan duniya, hasanatan, abu mai kyau. In ka ce mai kyau, ai ka gama komai. Lafiya mai kyau ne, dukiya mai kyau ne, abinci mai kyau ne, matsayi da tsoron Allah mai kyau ne. Duk abin da zaka samu a duniya, in dai ka ce mai kyau, kai kuma ka san mai kyau, balle Allah da ya yi ka. Allah ya fi ka sanin mai kyau. Allah ka ba mu mai kyau duniya da lahira. Wa fil akhirati, haka nan a lahira muna roƙon Allah ya ba mu mai kyau. Ƙarshen koli na kyau a lahira menene? Aljanna. Ko baka ambace ta ba, an san abin da kake nufi. Wa qina azaban nar, kuma kai mana tsari daga azabar wuta. Duk musiba babu kamar shiga wuta. Allah ka raba mu da shiga wuta. Saboda haka ya kai zahid, ya kai mai gudun duniya, ya kai mai tsoron Allah, kada ka ɗauka cewa bayin Allah sun samu duniya suna wadaƙa, suna ainihin wato shaƙatawa, suna samun abin da suke so a lokacin da suke so, suna ainihin halakar da kansu wajen sabon Allah, ka ɗauka cewa Allah yana son su ne kawai Allah ya ba su. Allah yana ba da duniya ga wanda yake ma hatta maƙiyinsa, hatta mai zaginsa, sai kaga ya jarrabi wanda ma yake masa bauta kuma yake da kyakkyawar alaka da shi, Allah bai bashi duniyar ba. Wannan ke nuna maka cewa duniya tana da daraja kenan? Ba haka ba ne. Akan samu daga cikin wasu bayin Allah waɗanda duniya ce a zukatansu, wace kai ai suwa ne kam su kam sun haye. To ina suka haye? Ina suka haye tunda dai dukiyar ma bata kawo ƙarshen rayuwarsu ba, inda don dukiya kake wannan. Ai kai ɗan Najeriya ya kamata ka yi tunani. Shin mulkin siyasa kawai bai ishe ka abin misali ba? Daga 1999 da aka dawo demokradiyya a Najeriya zuwa yanzu, waɗanda suka riƙe mukamai nawa ka sani? Har yanzu ma su ne akan mukaman? Wasu ba su zama abin tausayi ba? Wasu ba su sai da ƙaddarorinsu ba? Wasu rashin lafiya bai gallabe su sun rasa kuɗin magani ba? Duniya ce fa, wallahi mu ji tsoron Allah. Saboda haka duk yadda wani ya kai da baka mamaki dan duniya ta aure shi, kai kar ka ɗauka duniya ce kawai. Saboda haka Allah ya ja hankalinmu a cikin suratu Ali Imrana. Ya ja hankalinmu cewa wato ainihin la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bisal mihad. Musamman mai sabon Allah ko wanda bai yarda da Allah ba, kafiri, Allah ya bashi duniya. Kai mutumin kirki ka ɗauka cewa kai ai suwa da kam sun ji daɗin su. Allah ce a'a. Kada jujjuyawar kafirai ko masu sabon Allah da Allah ya ba su duniya a cikin ƙasa ko a cikin gari kai ya dame ka, ko ya baka tsoro, ko ya baka mamaki. A'a, mata'un qalilun, wallahi rayuwa ne, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Duk mutumin da ya mutu akan hanyar Allah, duk talaucin da ya tsinci kansa a ciki a duniya kafin ya mutu, wallahi idan ya ga abin da Allah ya tanada masa a makomarsa ta lahira, inda za a tambaye shi wane yaya wahalar da aka sha a duniya, sai ya tambayi mai tambayan mecece ma wahalar, bai ma santa ba.
Bai ma san da wahalar ba, saboda abin da ya gani kawai nasa na lahira. Allah ka bamu ya Allah. Haka nan duk wanda ya ji daɗin duniya ya mutu akan kafirci ko maƙiyin Allah ne, Allah ya bashi duniya, aka jarrabe shi bai tuba ba har ya mutu. Inda zaka tambaye shi, suwa ne yaya fanta ma wadda aka yi a duniya, yaya kaza kaza, sai ya tambaye ka me ma ya samu a duniyar, me ya mallaka. Duniya ce yan uwa musulmi. Mu zama masu kiyaye dokokin Allah, mu zama masu tsare dokokin Allah, sai Allah ya bamu. Wallahi duk mutumin da Allah ya masa baiwa da jin tsoron Allah da gudun duniya, to Allah ya taimake shi. Daga cikin alamomin mutumin kirki mai gudun duniya shine wanda abinda duk Allah ya bashi yana ƙoƙarin taimaka ma wanda shi Allah bai bashi ba. Ba ana nufin ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya ka ciyar da ita ko ka bayar ba, to akwai masu imani irin wannan, amma imanin namu yan uwa musulmi bai kai irin na Sayyidina Abubakar ba. Sai dai mu yi abin da muke iyawa. To amma kada mu ɗauka cewa duniyar ce kawai yau in baka da shi shikenan gaba ɗaya ma kai wani ma har cewa yake inda shi ne da ƙahon da ya busa kowa ma ya tashi. Allah ya sauwaƙe. To kai da kake da imani me ka rasa? Ai duk wanda Allah ya mishi baiwa da imani wallahi ya samu komai. Mumini mai imani shi ake auna aikinsa. Mumini mai imani shi ake jarraba shi. Jarrabawa, hatta mummunan jarrabawa mumini ake jarrabawa. To kafiri yana da abin da za a jarraba shi ne? Bai da shi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wallahi mu riki gaskiya, mu riki Allah, mu riki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mu guje wa duniya in dai za ta ba mu abin da zai kai ga halaka. Allah ka tsare mu. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu sani cewa in muka rayu a duniya za mu koma ga Allah. Kuma abin da zai baka takaici ko ya baka tsoro ko ya baka haushi shine da yawa sun rayu, duniyar da suka same ta ta rufe musu idanuwansu, kuma ana cikin jin daɗin kwatsam sai aka mutu ba tuba ba. Allah ka kiyaye mu. Wani Allah ya bashi dukiyar, Allah ya bashi duniya, Allah ya sa masa tsoron Allah a zuciyarsa, kuma ya sa masa gudun duniyan a cikin zuciyarsa. Shi da aka bashi sai Allah ya sanya masa hikima. Mecece hikimar? Shine ya san cewa wanda ya bashi nan Allah ne, kuma ya san cewa kafin shi Allah ya ba ma waɗansu, kuma ya gano cewa da yawa da Allah ya ba su kafin shi ɗin nan an jarrabe su. Wani ga tarin dukiyar babu lafiya, wani ga tarin dukiyar ga mulki babu ɗa ba magaji, wani ga tarin dukiyar Allah ya jarrabe shi da muguwar mata ko ya jarrabe shi da mugun ɗa, nan ma zai ci duniyar hankalinsa a kwance. Ɗan uwa musulmi, wallahi ka duba, duk wanda kaga Allah ya bashi wani abu, to akwai kuma inda aka jarrabe shi. Ka duba ka gani, in kana tunanin shugaban ƙasa, shi ma akwai jarrabawarsa a gidansa. In kana tunanin mai kuɗin garinku ko wani mai sarauta, billahi lazi kai da kake ganin cewa kai talaka ne, kamar kai baka samu duniya ba, saboda haka hankalinka a tashe yake. Inda zai zo ya gaya maka matsalolin da yake fama da shi, kai kar ma mu kai da nisa. Wanda yake da naira 5,000 a aljihunsa da wanda yake da naira 500 a aljihunsa, jaraba wanda ke kan 5,000 ɗin mai 5,000 da 5,000 ɗinsa ta fi jaraba wanda ke kan mai 500 watakila. Yawanci ana samun haka. To wannan kawai bai ishe mai gwada mana cewa duniyar nan ba komai bace. Ina ya kamata mu fuskanta? Lahiranmu. Saboda lahiran nan ba makawa sai ka je. Amma duniyar duk abin da ya same ka akwai ƙarshensa. In talauci ne, insha Allah za ka kwana ɗaya biyu baka ci abinci ba, in Allah da na kwana uku sai ka ci abinci. Ba an zo ƙarshen yunwa ba kenan? Idan jinya ta same ka, insha Allah cikin biyu za a yi ɗaya. In ma Allah ya baka lafiya ka warke daga wannan cutar, Allah ka warkar da bayinka. Ko kuma ka mutu akan wannan cutar da imani ka shiga aljanna, ai ya zo ƙarshe. Idan ma sarauta ce da kai, in ma wani mukami ne da kai, an yi wa abun adadi, ko a demokaradance an ce shekara 8, ko kuma shekara in ɗan majalisa ne ya yi ta maimaitawa har kwanansa su ƙare da makamantansu, amma dai ai zai gama. To.
To in Allah ya jarrabe ka da rashin imani kuma ya baka duniya kuma ka mutu babu imani, akwai ranan ƙarshe da akwai ranan fita a wannan wahalar. Ya kamata mu kiyaye ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu guji duniyan nan. Idan ma baka ji wa'azi ba, wa fi anfusikum afala ta'qilun, ku dubi kawunanku, ganin kanka ya zama maka wa'azi. Shin baka da hankali ne? Ba ku hankalta? Dafa kafin a yi ka faɗi gwamnati ne kai, ka zama gudan jini da izinin Allah, ka zama tsoka da izinin Allah, aka cika maka halittarka, aka busa maka rai, aka haife ka da izinin Allah. Mahaifiyar ma da ta haife ka baka santa ba, har ka fara gane, ka fara rarrabewa tsakanin mahaifiyarka da wanda ba ita ba, har ka fara gane 'yan gidanku, har ka girma, ka fara zaman ƙasa, ka fara rarrafe, ka fara tsayawa, ka fara tafiya, ka fara gudu, ka zama gwarzo ko ina an san ka. Da baka da furfura, yanzu fa akwai. Da da zaran ka ɗauki zare sai ka zira a cikin allura, yanzu fa sai ka yi ‘yan dabaru kuma baka iyawa. Da a miƙe kake tafiya, daga nan zaka tafi har welcome to Yola da ƙafa, yanzu fa sai an yi ‘yan dabaru, wataƙila ba za ka iya zuwa ba. Shin rayuwarka kawai bata ishe ka misali ba? Bata ishe ka kai hankali wa kanka ba? In kana ganin kai yaro ne matashi ka sa sabon Allah a gaba, da haka kake kafin ka yi wayo ka fara sabon Allah? Baka ganin tsohowa ne in kana ji da kyan halitta ne ko kake ji da ƙarfin ƙuruciya ne, ya wuce ta wannan matsayin kafin kai ka zo shi. Yau ya zama abin tausayi, duniya ta maishe shi inda yake a yanzu. Kana tsammanin kai ma ba za ka koma haka ba? Wallahi mu ji tsoron Allah, mu guji duniya, mu kiyaye ta, ba ta da amana. Ta ba ma wasu amana, ta juya musu baya, suna cikin jin daɗinta, ta ƙwace amanar ba tare da sun sani ba, suka mutu cikin nadama da ɗan da na sani. Me yasa mu ba za mu yi kanmu faɗa ba? Me yasa ba za mu ji tsoron Allah ba? Me yasa ba za mu kiyaye dokokin Allah ba? Rayuwar kanmu ta ishe mu abin misali, rayuwar waɗanda suka gabace mu ko suna raye a cikin mu. Wani fa a sadda yake cikin ƙuruciya duniyar ta bashi amana, yana duniyar bai mutu ba, da zaran ya ji mutumin kirki ne shi, Allah ka samu daga cikinsu, yana sallah a masallaci cikin jam'i, yana karatun alkur'ani, yana zuwa wa'azi, duk aiki na addini da shi ake yi. Yau sai aka waye gari, in da sadda yake wannan abun dama yake da shi, yanzu babu damar, yanzu babu lafiya, ga tsufa ya kama shi. Da zaran ya ji kiran malam Yahuza, ko kuma da zaran ya ji sanarwa ko ya ji kiran sallah, wallahi wani jikinsa rawa yake yi, ba hali, zuciyar na so. To shi irin wannan, in ka duba ƙarshen suratul Tin da Allah yake cewa abin nan falahum ajrun ghairu mamnu'in ɗin nan, ai falahum ajrun ghairu maqtu'in, suna da lada wacce ba mai yankewa ba. Duk wanda ya rayu akan addini, rayuwarsa zo ƙarshe akan addini, ko ya rasa daman da yake da ita da akan addini, amma zuciyarsa na son abun, da zaran an yi abun zuciyarsa ta so, za a bashi lada kamar ya aikata wannan abun. Haka nan mai sabon Allah, wani kun sani da zaran an yi kirari zai fito yayi ihu yayi ashar, ya tsufa ba ƙarfin. Shin ba kwa gani hatta zina akwai wanda in ya tsufa ba tuba yayi ba, zuciyar tana so, amma babu damar a yi zinan. Amma duk da haka akan samu hatta 'yan yara suke ɓata su. To shi ma yana da nasa zunubin gairu maqtu'in, wacce ba mai yankewa ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka kowa yayi wa kansa hisabi tsakanin tsoron Allahnsa da kuma sabonsa. Kowa yayi wa kansa hisabi tsakanin rayuwarsa da kuma abin da ya gabace shi, ko iyaye ko kakanni ko dangi. Wani ma iyalin shi ta mutu, wani ma 'ya'yansa sun mutu, wani makwabcinsa ya mutu. To duk waɗannan su zamo ayoyi a gare mu. Duniya ce ba ta da amana, mu guje ta, mu kiyaye dokokin Allah, kuma mu sani duk fa yadda ake jin daɗin rayuwar duniyar nan, 'yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa a baya, watakila ka more mata kana cinta da tsinke, Tsawon ta shekara 50 in mata kai. To ba shekara 50 ɗin ba ne, ba shekara 100 ba ne. Abinda za ka je ka tarar shi ne abin tunani. A kowane lokaci ɗan adam yakan aikata abu ya mance. Allah kuma ya riga ya kiyaye, ya umarci mala'iku sun rubuta, rubutun da ba a gogewa, kai ma ka mance da ka aikata. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Kun ga dai tunda malam ya zo wa'azin sai kame kame nake yi. Da haka ina gani ba zan ci gaba da wannan tunatarwa ko wa'azi a gaban shi shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa ba. To alhamdulillahi, ina addu'a ma wannan shugabanci na malam Ustaz Musa Muhammad Musa Abdullahi Usman, Allah ya saka mishi da alkhairi da dukkan 'yan majalisunsa. Wannan jiha Allah shi kara mata albarka, ya sa mu cika da imani, ya tsare mana mutuncinmu da addininmu da rayuwarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah muna roƙonka, waɗanda suka riga mu Allah ka gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Muna fata Allah ya zauna da ƙasar mu Najeriya da duniyar musulmi lafiya, kuma ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.